A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri Salihan Mata, wanda yake zuwa muku a cikin tashar Alwilaya TV Hausa, wanda ni Zainab Muhammad Awal nake gabatar da wannan shiri da kuma malamar mu Malama Hamdiya Abdullahi. Malama, muna yi miki barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masu kallon mu, in kuna bibiyar mu, wannan shiri shiri ne da yake kawo muku tarihin salihan mata, wanda muka ɗauka a cikin tarihin Sayyida Khadija. Malama take mana bayani rayuwarta dalla-dalla inda za mu fahimta. To a yau ma malama tana tare da ƙarin bayani, sai ku biyo malamar tamu. To malama, muna kuma yi miki barka da zuwa.
Yau barka ka dai.
To malama, a wancan zaman kin kwaso bayanai wanda kina yi mana bayanin yadda kunyar Sayyida Khadija ta kasance har ta tura wata ta je ta nema mata auren manzo da ita. To sai lokaci ya mana halinsa. To a ɗora mana inda aka tsaya.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu waɗanda suke tattare da mu suke bibiye da yanayin shirye-shiryen namu da kuma inda muka ɗauko bayani cewa a bayan dawowar wannan Maisara da duk abubuwan da ya gani da ya faɗa wa manzon da ya gani na tattare da manzon Allah na ni'imomi da rahama da ya gani da abubuwa dai da ya gani na ban mamaki cewa lallai duk wanda yake tattare da waɗannan to ba fa halitta ce kaman kowa ba, lallai akwai ƙanshin bayani a tattare da shi cewa lallai wannan halittar shi ta sha bamban da sauran halittu, tunda zai gane cewa ai wannan abu asiri ko sihiri ko wani abu ba zai ba da shi ba, wane wannan ya san cewa lallai ba zai ya san cewa lallai akwai mamallakin wannan ni'imar da yake tattare da shi.
Maisara. Na ban mamaki. Haka ne. Da sauran al'umma. Ya fi ƙarfinsa ma. Haka ne.
To duk wa'innan abubuwa da ya gani daman ya je ya gaya wa ita Sayyida Khadija.
Eh.
Bayan ya gaya mata har ta ƙara jin shauƙi da annashuwa. Sannan na yi mana bayani dangane da ƙauna ta tsakani da Allah take. Na yi mana misali, na kawo mana misalai yanda zamanin nan namu ya rikice cewa har muka manta da wannan cewa ƙauna ta tsakani da Allah ita ce ƙauna ta komai da komai, kuma wannan ƙaunar ita ce za ta isar da mace duk wani mataki na ɗaukaka da daraja da take so ta isa.
Haka ne. Haka ne.
In dai ya zamto wannan ƙaunar ta tsakani da Allah take yi.
Haka ne. Don Allah ce.
Ne mana bayani yanda ƙauna take don kawai sha'awar wani abu, cewa idan ma don kuɗi kike yawa, idan ma don dukiya ke, to wannan fa dukiya tana iya ƙarewa, ba madawwamiya ba ce.
Ko don dukiyarta. Mai ƙarewa ce.
Amma idan ya zamto ƙauna ce kike wa mutum, ƙaunan nan don Allah kike mai, to wannan tana tattare da mutum a ko da yaushe. Har ne mana yawa, har ne mana misali kamar fulawa ce kika ɗauko ta tun tana ƙarama, kika haƙa ta, kika sa ta a cikin ƙasa, kika ɗauko taki da ruwa kina zuba mata.
Kullum ma ƙaruwa za ta ringa yi.
Kullum ki je ki lura, ki ba ta ruwa, ki ba ta taki, ki gyaggyara ta, ki gyara mata.
Haka ne.
Na ce kan wani lokaci za ki ga yanda wannan shukar za ta baje, za ta samu wuri ta fidda reshe, ta fidda furanni.
Eh.
To yauwa ne mana misali ita fa ƙauna don Allah kamar makamanciyar haka take.
Sai dai ta yi ta fidda fulawoyi. Haka ne.
Ko da yaushe furanni take fitarwa, ba za ki taɓa ci baya ba.
Haka ne.
Sannan idan kika koma kika auna kika ga wannan ƙaunar da ake yin ta don wani abu, to tana fa gushewa.
Mai ƙarewa ce.
Idan ma don kyau kika ɗauka, kai kai kai, kyau ba dawwamamme ba ne, akwai tsufa.
Shi ma ba dawwamamme ba ne.
Idan ma don kuɗin kika ɗauka, kuɗin nan yana ƙarewa ya tafi ga wani.
Tunda bai muku alƙawari ba.
Yauwa, tunda ba alƙawari ba ne cewa daman in wannan ya samu da ya dawwama a hannun shi, a'a.
Haka ne.
Idan ka samu yana tsallaka ya koma kan ɗan uwanka. To kin ga amma ita wannan ƙauna don Allah abu ne wanda yake cikin zuciyar bawa da yanda kuma ya yi imani da Ubangijinsa.
Haka ne.
Sannan na ɗauko mana bayani inda kin ga ita Sayyida Khadija da wannan yaron nata Maisara ya mata wannan bayanin.
Eh.
Ya gaya mata ta yanke shawarar ta ji tana ƙaunar Manzon Allah, amma sakamakon kunya ta ƴa mace. Mu mata an san mu da mayafi na kunya, kuma wannan mayafi na kunya ina ƙara ba mu shawara musamman mu mata mu kasance mun kiyaye wannan hijabin namu na kunya, saboda kunya tana ɗaya daga cikin abu da zai ƙara wa 'Yan uwana mata daraja da kima, ko da a idan wanda zai aure ki ne.
Haka ne. Ya sai musu kuma mutunci.
Yawwa, ya sai mana mutunci baki ɗayanmu. Don haka nake ba mu shawara da mu tarbiyyantar da 'ya'yayenmu da kunya. Mu tarbiyyantar da 'ya'yayenmu da kunya. Ita mace 'yar kunya ce. An san mace da kunya, tunda har za ki ji ana cewa wance tana da kunya.
Abin ba wasa ba ne.
Yawwa, to kunya tana ɗaya daga cikin abu. Na ba mu misali da yadda wannan zamanin ya lalace.
Haka ne.
Mata suka ɗauki mayafin kunya suka yayime shi suka ajiye. Suka gina a cewa wannan mayafin da suka ajiye kamar wai shine cinyewa. Mace ta zamo fitsararriya. Na yi mana misali cewa ko neman aure aka zo, su ma yanzu mazan sun gane suna nemo mace mai kunya, mai daraja ne su aura.
Masu kunya.
Na kawo mana misali yanda idan alewa ce guda biyu aka aje, ɗaya buɗaɗɗiya ɗaya rufaffiya, babu wanda zai ɗauki buɗaɗɗiya nan tunda ya san iska, cututtukan duniya nan gaba ɗaya sun shige.
Haka ne. Duk sun shige ciki.
To ya za a yi ka ɗauki abu mai cuta ka saka wa cikinka? Kin ga kowa zai tafi lulluɓaɓɓe ya ɗauka.
Haka ne.
To na yi mana misali da cewa ita mace fa tamkar wannan misalin alewa ne da take a lulluɓe. Lokacin da ya zamto tana da kunya da kamun kai, kowane namiji zai yi sha'awar ya aure ta. Na ce mana za ka ji kana son wane a cikin ranka.
Eh.
Amma ba wai ka je ka tallata kanka ka watsar da daraja da Allah ya maka ba.
Ko kuma yanzu yanda suke da kansu suke zuwa suke faɗa.
Yauwa, ai shi ne ɗin, ba wai ki je ki watsar da darajar da Allah ya miki ba.
Eh, wannan ne.
Ki dawo cikin gida, 'yar uwata. Ki nemi ɓangare guda ki sa abin sallah. Ki fuskanci Ubangijinki.
Ta koma ga Allah.
Ki yi tawassuli da Allah. Ki yi tawassuli da Manzon Allah.
Ga a'imma.
Ki yi tawassuli da a'imma. Ki kai kukanki ga Ubangijin Rahama. Shi kaɗai ne wanda zai yaye miki abin da yake cikin sirrin zuciyarki.
Haka ne.
Ki ba wa Ubangijinki zaɓi cewa ya zaɓa miki miji nagari. Kuma ki bari cewa Ubangiji shi kaɗai ne mai iyawa.
Haka ne.
Wani ba zai taɓa yi miki ba. Ki ba wa Ubangijinki zaɓi. Ki yi tawassuli da Manzon Rahama. Ki yi tawassuli da a'imma. Ki gaya musu sirrin zuciyarki. Ki bar wa Ubangiji ragowar.
Haka ne.
Wallahi duk lokacin da mace ta yi imani da abu, za ki gani imaninta wannan abun, za ki gani tafi wannan.
Dawwamamme ne. Haka ne.
Amma idan ya zamto kin saka cewa ai in ma na yi addu'ar ba karɓuwa za ta yi ba, wa ya gaya miki?
Eh. Wa ya faɗa miki? Haka ne.
Wa ya gaya miki? Kowane abu, wani abu za ki ga da sauri yake samun mutum.
Wani abun yauwa.
Wani abun kuma yana jinkiri. Ba shi ne sai a ce jinkirin Allah ya sa ya zama mafi alkhairi gare ta.
Haka ne.
Duk lokacin da kika yi sallah ko kuma kika kalli wannan alƙibla, kika kai kukanki ga Ubangijin Rahama, zai amsa ya ce bawana yana tattare da ke.
Eh.
Kuma duk wanda ya miƙa al'amarin shi ga Allah, wallahi ba zai taɓa ganin taɓewa a ciki ba.
Haka ne.
Ba zai taɓa ganin taɓewa ba. To kin gani a wannan lokacin Sayyida Khadija da ta ji tana da shauƙin auren Manzon Allah, ta ma yanke shawara za ta aure shi. Kin ga ai wannan maganar ta yi ta ne a cikin zuciyarta.
Haka ne.
Sai ta je ta samu ƙawarta. Take gaya mata cewa yaya za ta yi. Gashi gashi. Kin ga ƙawarta ta sai ta ba ta shawara da cewa to wannan abun ki bar shi a hannuna.
Eh. Duk za ta fi tafi da al'amarin.
Yauwa, ta ce ni na san yanda zan yi. Sakamakon kunyan nan dai fa.
Haka ne.
Mu ɗori fa a kanta kunya kunya. Abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar mata. Saboda idan kika bari kunyarki ta zube, to akwai matsala. To ita ƙawar Sayyida Khadija, wato Nafisa, sai ta tafi wajen Manzon Allah.
Eh.
Da ta je gurin shi sai take ce masa, Kamar irin ta je wajen shi da hira haka. Cewa a yanzu wani abu ne zai hana ka ka yi aure?
Da salon dabara.
Yauwa, da wani yanayi dai haka. Sai yake cewa aure, sai take cewa eh. Sai yake cewa a'a. Saboda yanzu babu wani abu a hannuna wanda zan ce zan yi aure. Sai ita Nafisan take ce mai to da a ce yanzu akwai wata mata a garin Makka. Matan nan tana da kuɗi, tana da arziki, tana da mutunci. Ta ce za ta aure ka. Shin za ka yadda? Sai Manzon Allah ya shiru, sai ya ce mata wace ce ita? Sai ta ce mai Khadija. Sai ya ce ta yaya za a yi Khadija da take da kuɗi da dukiya, ni kuma da bani da komai, ta yadda na aure ta? Sai Nafisa ta yi murmushi sai ta ce yiwuwar wannan abun ka bar shi a hannuna. Ni na san yadda zan aiwatar da wannan al'amarin. Sai Nafisa ta dawo wajen Sayyida Khadija. Sai take faɗa mata duk yanda suka yi da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To daga wannan lokacin nan ma sai Sayyida Khadija ta yanke shawara. Kin ga a nan wajen ma akwai wani jan hankali da al'ummanmu da mu kanmu ya kamata mu yi, mu lura da shi. Tunda wani lokacin za ki ga abu ne ɗan kaɗan, amma saƙon da wannan abin zai isar mai yawa ne. A nan me yake nuna mana? Cewa talaka da mai kuɗi duka ɗaya ne, babu bambanci. Wannan aƙida da muka ɗauka a yanzu wannan lokacin cewa mai kuɗi sai dai ya auri ɗan mai kuɗi, ‘yar talaka sai dai ta auri ɗan talaka.
Ta auri ɗan talaka.
Wa ya gaya maka? Kai ka ba kanka arzikin.
Wallahi.
Dukiya duka ta Allah ce, ita kanta dukiyar ranar gobe ƙiyama za ku je gaban Ubangiji kai da ita. Akwai hisabi da za a yi muku akan wannan dukiyar.
Haka ne.
Ka tafi da dukiyar nan ta hanyar Allah. Yanda ita ma ranar gobe ƙiyama idan kun je gaban Ubangiji za ka yi alfahari da wannan dukiyar. Kuma dukiyar da Allah ya baka, ya baka ne kawai don ka ƙuntace ta a gidanka, ya baka ne don ka tafi da ita ga harkar Allah. Ka taimaka wa na ƙasa da kai, ka taimaka wa mai rauni.
Haka ne.
Amma yanzu idan mutum a sa misali mahaifin yarinya yana da kuɗi, talaka ya zo neman aure, za ka ji ya ce waye kai, waye babanka?
Haka ne.
Cin mutunci kaɗai ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba.
Me kake?
Kuma abin takaici, me ya maka wanda ya zo nema? Cayi yana son ɗanka, da ƙauna ya zo. Su kuma don Allah waɗanda suke zuwa neman auren, kada su tafi da cewa ai ubanta yana da kuɗi, don Allah. Su saka soyayyan nan tsakani da Allah a cikin zuciyarsu.
Dan Allah.
Idan suka saka sai ki gani komai ya zo musu. Mai kuɗi na gari shi ne wanda idan ya ga na ƙasa da shi zai tallafe shi,
Ya taimaka masa.
ya taimaka masa, ya haɓɓasa shi, ya ɗaga shi, saboda watan wata rana shi ma bai san yadda rayuwa za ta kasance ba.
Haka ne.
Rayuwa juyi take. Abin da kake tunanin ka fi ƙarfin shi gobe sai kai tunanin ya fi ƙarfinka.
Sosai.
Wanda kake ganin na ƙasa da kai gobe sai ya kasance shi ne zai taimaka maka. Akwai misalai iri-irin waɗannan da yawa wanda su ma masu kuɗin nan ya kamata su yi wa kansu, su lura su ankare, su yi ƙoƙarin tafi da dukiyarsu ta hanyar Allah. Kin ga dai ba Manzon Allah ne ya tafi neman Khadija ba ta ko'ina cewa saboda tana da kuɗi, a'a.
Haka ne.
Ita take da dukiya, ita ce ta dinga bin yanda za ta yi ta fayyace masa irin ƙaunar da take mata, da take masa.
Haka ne.
Kin gani? Kenan dukkanin rayuwar annabawa da ta a'imma idan muka ɗauka gaba ɗaya, duk wanda ya ɗauki wannan ɓangarori nasu, da za ka ɗauki ɓangare guda ɗaya nasu, za ka tafi da rayuwarka har ka koma ga Ubangijinka kana mai farin ciki da cewa ka yi biyayya ga abin da Ubangiji ya ce ka yi, ka yi kuma koyi da su.
Ka yi kuma koyi da su.
Kenan cewa kin gani rayuwar annabawa da ta a'imma rayuwa ce mai kyau. Su a cikin rayuwarsu ba su taɓa yin shirme ko wani abu ba.
Mm.
Kin ga kenan mu yi koyi da wannan. Mu saki tsarin Yahudawa,
Mm.
mu saki tsarin kafirci, ba zai kai mu ga ko'ina ba, sai dai ya sa mu yin nadama da dana sani a ranar kuma da ba za mu iya
Dawo da ita ba.
dawo da wannan abun ba, ranar da mun bar lokacinmu ya tafi a banza.
Mm. Mm.
Mu yi koyi da abin da annabawa suka yi, mu yi koyi da abin da a'imma suka yi. Kalli dai wannan baiwa Allah, dukiya ce da ita, dukiyar mai yawa.
Mm.
Ana lissafa ta a cikin mace mai dukiya a cikin garin Makka. Duk inda ka zaga ka ce Khadija, kowa ya san dukiyarta.
Kowa ya san ta. Mm.
Amma ki duba ki gani, ki duba ki gani. Kin ga bayan wannan lokacin da Nafisa ta dawo ta gaya mata, ita kuma sai da Khadija ta yanke shawara.
Eh.
Sannan abu ma fa na gaba,
Eh.
kin ga kunyan nan da sai da Khadija bata iya samu ta baki da baki ta faɗa ba.
Mm.
Kin ga a hankali sakamakon komai nasu suna fawwala wa Allah, kin gani cikin kwanciyar hankali komai ya warware, kuma har ta isa daga abin da ta isa, ta samu abin da take buƙata a cikin ranta.
Mm. Mm. Ba tare da tashin hankali. Take so. Ta samu abin da take so. Mm. Mm.
Kin ga kenan idan muka yi koyi da haka, mu ma fa idan ka bi komai a hankali, tashin hankali baya ba da abu, fitsara ba ta ba da abu, rashin kunya ba ta ba da abu.
Mm. Haka ne. Mm.
Komai na duniya a hankali.
Haka ne.
Ka sa Allah a cikin ranka, duk inda za ka, ka saka Allah. Kin gani? Kin ga sai da Khadija ta samu wanda take ƙauna a cikin ranta.
Mm.
Kin ga wannan soyayya ta sai ita ce fa soyayya don Allah.
Mm.
Ba ta nema sa ba ne don abin duniya, tana yi ne don ta samu lahirarta gare shi.
Haka ne.
Wannan soyayya ta soyayya ce ta Allah, ta tsakani da Allah take wa manzon Allah. Tunda kin ga a wannan zamanin idan kika ji mace tana ni wallahi na mutu akan son wane, ƙarya take, ki duba ki gani don me take ƙaunar shi.
Mm. Don mene? Mm.
Tana ƙaunarsa ne don wani abu, ko don kuɗi, ko don wani abu.
Mm.
Yanzu ma an fi ma saka in dai kika ga ana wannan to lallai kuɗi yake da shi.
Mm.
Kin gani? Kuɗi yake da shi. An fi saka to kuɗin nan yawwa ko mulki ko ɗaukaka.
Ko mulki ko kuma ɗaukaka. Mm.
To duka wa'innan kuwa ba abu ba ne madawwama. Kamar ya zan miki misali, kamar inuwa ce,
Yauwa. Mm.
shigewa take sai ta tafi gare ka waninka.
Mm.
Ko in yau kai ne gobe ba kai ba ne.
Haka ne. Gobe ba kai ba ne.
To mu saka a ranmu wannan.
Mm.
To kin gani a nan wajen sai da Khadija sai ta yanke shawara auren manzon Allah.
Mm.
Da ta yanke shawara sai ta tafi ga ammo ɗinta,
Mm.
sai ta je ta gaya masa. Da ta faɗa mishi, kin ga daman dole ai za ka nemi na gaba da kai.
Na gaba da kai. Mm.
Tunda yanzu gaskiya kai abin sai dai addu'a. Lalacewar da wannan ijtima'iyya ɗin al'umma, lalacewar da suka yi ta wajen zamantakewa ya yi yawa.
Mm. Zamantakewa. Mm. Mm.
Za ki ga a yanzu idan mutum yana da kuɗi, to kana nuna Nuna cewa babu wanda ya isa ya gaya maka ka ji ko kuma ka je ka yi shawara da shi saboda me?
Kana da Muƙami ko kuɗi.
Kana taƙama ai kuɗi ne a hannunka, musamman ma kuɗi.
Haka ne.
Tunda su akwai wata giya ta daban za ki ga suna shatalan mutum wanda ba za su kai ka ga mafita ba, sai dai su kai ka ga halaka.
Haka ne.
Tunda za ki gani mutum ko abu yake yi ba daidai ba, indai yana da kuɗi sai ki ga a yi ta tunanin wa zai gaya masa. Ba don wani abu ne ya sa ba, saboda kai idan fa na gaya wa na gaskiya na ce abin da yake ba gaskiya yake ba, to gobe fa idan ɗan wani matsala ta taso na je gare shi ba fa zai taimaka mun ba sakamakon na gaya mai gaskiya.
Ba zai haka ne.
Wanda bai kamata a samu mai kuɗi da irin wannan ba.
Haka ne.
To kin gani a wannan lokacin kin gani ita Sayyida Khadija inda take da dukiya, inda wata ce ba ita ba, kin ga ai ta za ta ce tunda ina da dukiya da kaina zan shige da dukiya ta zan yi.
Komai za ta tafi da
Amma kin ga ita saɓanin haka. Kin gani? Ita saɓanin haka. Sai ta je ta samu ammu ɗinta ta gaya masa, ta ce masa tana son auren Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi kuma ammu ɗin Sayyida Khadija sai ya samu ammu ɗin Manzon Allah dan a tattauna Game da al'amari, wato ɗan uwan mahaifin shi kenan, tunda bayan wafatin wannan kakan shi Abdulmuttalib kenan, bayan wafatin shi kin ga ai ya danƙa shi a hannun ɗan uwan mahaifin shi.
game da al'amarin. Haka ne.
Wato mahaifin Imam Ali. To kin ga a wannan lokacin a hannun sai ya danƙa shi. To shi ma ammu ɗin Sayyida Khadija sai je ya samu ammu ɗin Manzon Allah, wato mahaifin Imam Ali.
Ya je ya yi magana da shi kenan.
Yauwa aka je sai magana kin gani magana ta koma hannun manya kenan kin gani.
To da To malama, bari mu je hutu, in muka dawo sai a ɗora mana inda aka tsaya.
Aha, to
Masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, in mun dawo sai malama ta ɗora mana inda aka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da sake Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda malama take koro mana bayani game da yanda al'amarin auren Sayyida Khadija zai kasance. To malama, kina mana bayani ne akan inda har amman al'amarin dai auren yake so ya kasance da Sayyida Khadija da Manzon Allah.
Kwarai ko, yanda al'amarin auren gaba ɗaya ya tattara ya koma hannun manya. Tunda kin ga inda kafin mu tafi hutu ne mana bayani game da cewa bayan wafatin mahaifin, bayan wafatin kakansa, sai dukkanin al'amuran Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tattara ya koma kan hannun ɗan uwan mahaifin shi, wato mahaifin Imam Ali alaihi salam.
Haka ne.
Ya kasance kin ga ammu a wajen shi. To ita ma Sayyida Khadija da ta je ta gaya wa ammu ɗinta, sai shi kuma ammu ɗin Sayyida Khadija ya haɗu da ammu ɗin Manzon Allah da saboda a tattauna wannan muhimmin al'amari.
Haka ne.
Kin gani, tunda aure ai ba wasa bane.
Haka ne.
Kuma magana duk lokacin da magana ta shiga hannun manya, kin ga magana ta yi ƙarfi ko? To sai ammu ɗin Manzon Allah da ammu ɗin Sayyida Khadija suka haɗu suka yi magana. A ƙarshe dai Sayyida Khadija ta auri Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ɗan shekara 25. Sannan kuma ita Sayyida Khadija ita ce farkon wacce ta fara musulunta a nan garin Makka.
Haka ne.
Ta musulunta. Sannan bayan haka Sayyida Khadija ta tattare a nan wajen, ta ɗibi dukiya, ta ɗibi wannan ɗinta bayanta, ta danƙa wa Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam don ya tafi da al'amura da ita, da ya tafi da addinin Musulunci, ta yanda akwai bayi, tunda Sayyida Khadija a wannan lokacin kin san ana cinikin bayi.
Haka ne.
Yawwa. To wa'annan bayin na Sayyida Khadija sai ya zamto Manzon Allah ya 'yanta su. A cikinsa akwai wanda ake kira da suna Zaidu. To shi wannan Zaidun shine Manzon Allah ya riƙe shi tamkar ɗansa Har ya girma.
har ya girma.
Yawwa. To a haka dai.
To.
To malama, na san masu kallon mu za su so ki ɗanyo masu bayanin yadda kafin auren Sayyida Khadija da manzo ya kasance. To wani mafarke-mafarken ne da Sayyida Khadija ta ringa yi?
Ƙwarai kuwa, kafin auren manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Sayyida Khadija, akwai mafarki haka da ta dinga yi idan ta kwanta.
Alaihi wa alihi wasallam.
Saboda akwai wata rana nan ma, wata rana da ta kwanta bacci sai ta yi mafarki. Da ta yi mafarki sai ta tashi sai ta tafi wajen Waraka bin Naufil ɗin nan.
Eh. Eh.
Shi daman ya kasance yana ɗaya daga cikin irin masu fassara mafarki haka.
Mhm.
To da ta je gare shi sai take gaya masa cewa da ta kwanta bacci ta yi mafarki, kuma ga yanda mafarkin nata ya kasance.
Eh.
Sai take ce mai ta yi mafarki ta ga wata ya sauko gare ta, ya zo inda take ya zauna kusa da ita.
Mm. Mm.
Sannan kuma sai wasu abubuwa guda bakwai suka fashe a tare da ita, a tare da wannan abun kusa da ita, sai ya fashe a kusa da ita, ya fashe ya kasu gida bakwai.
Mm. Wannan wata. Mm.
Sai Waraka bin Naufil sai ya shiru, sai ya ce mata lallai fassarar wannan mafarkin shine za ki auri wani mutum annabin ƙarshen wannan zamani,
Mm. Mm.
kuma za ki kasance mata ta gari a tare da shi. Sannan wannan abu guda bakwai da ya fashe, ya ce ta tsatsanki za a sami ‘ya'yaye.
Eh. Eh. Mm.
Kin ga kenan idan muka koma, ya mana nuni da asalin Sayyida Fatima da imamai da aka samu ta tsatsanta, wanda su ne har a yanzu a duniyan nan cewa ba dan imamin zaman da ya rage ba, babu ta yanda za a yi duniya
Haka ne. Da'imma. Mm. Mm. Mu kasance muna duniyan nan ma.
muna cikinta har tai mana ta riƙe mana har i wannan lokaci.
Alfarmarsa muke ci. Haka ne.
Kin ga kenan babu ta yanda za a yi duniya ta kasance babu imamai.
Mm.
Kin ga a yanzu haka muna da ragowar imami da ya rage mana, wato imamin zaman,
Imamin ƙarshe.
imamin ƙarshe, wanda insha Allahu ba da daɗewa ba zai yi zuhuri.
Mm. Mm.
Shi ma kin ga yana ɗaya daga cikin ‘ya'yaye na Sayyida Khadija, tunda duka ‘ya'yaye ne na jinin Sayyida Fatima.
Mm. Haka ne.
Ko ba haka ba ne Malama Zainab?
Mm. Haka ne.
Kin ga kenan har yanzu albarka muke ci.
Albarkacinsu ne.
Wannan albarkar da muke ci ita ce ta dangane ta tafi har Sayyida Khadija.
Mm. Mm.
Saboda me? Saboda dukkanin imaman nan daga tsatson
Sayyida Khadija ne.
Sayyida Khadija suka fito.
Mm.
Bayan haka sai ta ƙara ce mishi, na yi mafarki kuma na gaba cewa na ga rana tana ta yawo, tana ta zagaye Ka'aba, tana ta zagaye Ka'aba.
Mm. Mm.
Bayan ta gama zagaye Ka'aba sai ta sauka ta taho ta taho sai ta zauna a cikin gidana.
Mm.
Sai ya ce mata fassarar wannan mafarkin shine da sauri za ki yi aure da annabin ƙarshen wannan zamani, kuma za ki zamo kina taimaka masa.
Mm.
Kuma shi wannan annabin ƙarshen zamani shine wanda ya karaɗe duniya gaba ɗaya, babu wanda bai san shi ba.
Mm.
Malama Zainab, a yanzu haka
Mm.
akwai wanda baya samun albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
Babu shi.
Matuƙar kana halitta, halittar Ubangiji, akwai wanda baya shafar daraja da shi?
Babu shi. Babu shi kuwa.
Akwai inda mutum zai saƙa ya ce bai san Annabi Muhammad ba?
Babu kuwa.
To kin ga kenan Annabi Muhammad ya gama duniya gaba ɗaya.
Haka ne.
Albarkarsa muke ci,
Mm.
albarkacinsu muke ci har yanzu. Nan ma i gaya mata.
Mm.
To kin ji dai irin mafarkin da Sayyida Khadija ta dinga yi wato kafin aurensu da Manzon Allah. Kin ga wannan ma duka bisharori ne Ana ta nuna mata cewa lallai shi ne mijinta, shi ne mijinta.
da aka yi mata. Haka ne.
Alkhairin da yake tattare da wannan aure Allah kaɗai ya sani.
Haka ne.
Kin gani? Alkhairi ne wanda duniya da lahira duka yana tattare a cikin wannan aure.
Yana tare da shi.
Kin ga tun a mafarki ma ana nuna mata cewa to kin ga wannan kenan daga cikin abubuwan da ta gani a cikin mafarkinta.
Haka ne. To. Mun gode. Ga wata tambaya, yadda za mu so mu san yadda huɗubar Sayyida Khadija da kuma Manzon Rahama ta kasance a wannan lokacin.
Kuɗuba auren su Kuɗuba ta auren su.
Huɗubar auren su, eh. Eh.
Eh, lallai ko kin san dama in za a yi aure ana karanta kuɗuba.
Eh.
Sai dai kowane zamani yana zuwa ne da yanda Yanda ake karantawa.
Yanda ake karantawa.
To a wannan lokaci kin san daman na yi mana bayani cewa bayan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Maisara sun dawo daga Sham. To sai Sayyida Khadija ta ɗauki ta ma yanke shawarar kawai auren Manzon Allah za ta yi. Inda ta tura ƙawarta Nafisa, kin ga bayan haka ta je ta dawo ta gaya wa ammo ɗinta, shi ma kin ga ya je haɗu da ammo ɗin Manzon Allah. To bayan duka wannan shirye-shiryen, wasu sun ce bayan kwana 15, wasu kuma sun ce bayan wata 2 da dawowarsu daga wannan tafiya ta garin ta Sham da suka yi, sai aka fara shirye-shiryen auren Manzon Allah da Sayyida Khadija. To da aka fara shirye-shiryen aure, nan ma wasu daga cikin 'yan uwan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk sun zo wajen karanta wannan kuɗuba, da dangin ita ma Sayyida Khadija, ita ma da ammo ɗinta, shi ma da ammo ɗin shi, da wasu daga cikin manya na cikin wannan Qurayshawa, da kuma wasu daga cikin manya na nan garin Makka, Laraba kenan, duk suka haɗu aka runguma aka tafi gidan Sayyida Khadija, gidanta da yake Makka kenan. A nan wajen a cikin gidan a nan ne aka karanta kuɗuba. To da aka zo wajen karanta kuɗuba nan ma shi ammo ɗin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunda kin ga ai su ne suka je nema ko, to su ne suka fara yin magana. Ya fara tashi ya fara magana ya ce godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sa wannan gari, wai ya sa wannan gida mai albarka, wato Ka'aba kenan. Sannan ya ƙara da cewa godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mu muka fito daga cikin tsatso na Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. Sannan ya ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da ya sanya mu muna daga cikin manya a cikin ƙabilar Qurayshawa. Tunda daman ai su wannan suna daga cikin manya-manya a cikin ƙabilar Qurayshawa. Sannan ya ƙara godiya da Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa Makka gari ne mai albarka, kuma har yanzu Makka tana daga cikin gari ne mai albarka sakamakon Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A baya na yi bayani cewa duk inda Manzon Allah ya raba ko ya zo giftawa, albarka tana wanzuwa a cikin wannan gari. To sakamakon rayuwa da Manzon Rahama yayi a cikin garin Makka, har yau Makka tana da cikin wannan ƙasa wacce take da albarka mai matuƙar gaske saboda wannan zama da Manzon Allah ya yi a garin Makka. To bayan ya gama wannan godiya sai ya juya ya kalli wannan amo ɗin Sayyida Khadija yake cewa ɗan ɗan uwana, ɗana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo gurinku neman auren ƴarku wato Sayyida Khadija. Kina ji? Ya kalli ammo ɗin Sayyida Khadija, ammo ɗin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya kalli ammo ɗin Sayyida Khadija ya gaya masa wannan, ya ce duk da cewa ɗana ba arziki ne da shi ba, amma na san cewa dukkanin Qurayshawa da Larabawa da ma al'ummar duniya gaba ɗaya babu wanda ya kai daraja ta ɗan ɗan uwana wato Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya faɗi haka shi ammo ɗinsa.
Kuna Malama Zainab, kina ji? Ya karanta ya faɗa mai.
Eh.
Sai yake cewa to don haka ɗan ɗan uwana ya zo neman auren 'yarku, duk da ba arziki ne da shi ba.
Ba shi da komai.
Ba shi da komai, amma kuma arziki na Allah ne. Allah Subhanahu wa ta'ala yana ba wa kowa arziki daidai buƙatarsa.
Haka ne.
Ya ƙara da cewa ya ce sannan kuma shi arziki kamar inuwa yake, yana ƙarewa, ya ce amma ƙauna Ba ta ƙarewa.
ba ta ƙarewa.
Ƙauna ta fi sabilillahi ba ta ƙarewa. Ko da yaushe tana zukatan wanda suke tattare da ita, in dai dan Allah ka ce za ka yi. Yake ce masa ƙauna ta fi sabilillahi ta tsakani da Allah tana zukata. Ya ce to don haka ɗana yana ƙaunar Sayyada Khadija kuma ya zo neman aure. Sai an moɗin Manzon Allah ya ɗan yi shiru. Da ya ɗan yi shiru, sai shi ammo ɗin baya kafin ma dai ya yi shiru yake cewa ɗana ya zo neman auren ‘yarku, wato Sayyada Khadija. Sai yake cewa sadakin yanzu za a ba da ko kuma sai daga baya za a ba da? To a nan ne sai shi ammo ɗin Manzon Allah sai ya yi shiru. Sai ammo ɗin Sayyada Khadija shi kuma ya fara magana. Da ya fara magana sai ya zamto maganar yana yi tana ɗan sassarƙe masa, kamar ya ɗan ƙware haka.
Haka ne.
To ita kuma Sayyada Khadija tana zaune sai ta karɓi maganar. Tunda kin ga ya ɗan wannan, sai ta karɓi maganar sai take cewa duk da dai cewa ba ni ya kamata na yi magana ba, kai ne ya kamata ka yi magana, take cewa ammo ɗinta ta ce to amma wannan wurin an zo gurin da abin da yake cikin zuciyata, shi kuma abin da yake cikin zuciyata ba kowa ne ya san shi ba sai ni kaɗai, sai Ubangiji na ya san abin da yake zuciyata. Sai Sayyada Khadija ta kalli Manzon Allah sai ta ce na baka kaina gaba ɗaya, sadaki kuma ni ce zan biya kaina. A wannan zamanin yaushe ake samun irin wannan ɗabi'ar?
Ba za ma a samu
Yaushe ake samun irin wannan halayyar? Yaushe ake samun irin wannan karamcin? Musamman yanzu da muka gina cewa wai 'ya in ta yi goshi shine an jero mata wa'annan akwatuna, an jero mata kayan lefe, shine ta yi goshi. Kin ga kenan duk wa'annan abubuwa ba don Allah ba.
Haka ne.
In dai ana so aure ya yi albarka, ya samu daraja, a samu albarkar aure, shine wayannan abubuwa da aka kallafa wa bayan Allah a cire su. A raya sunnar ma'aiki. A raya sunnar ma'aiki shine abin da aka fi ƙauna, ba wannan abubuwan ba da wasu abubuwa da aka kallafa na gefe. Har wasu ma suna yi kirari cewa idan fa babu wannan abubuwan babu aure. Haka za ki ji mace tana cewa kai idan har baka kawo wa'annan abubuwan ba to ka tabbatar cewa aure na ni da kai ya ɓaci. Ki ji ta.
Gaskiya saɓanin wannan lokacin ba za a samu ba.
Don me yasa ake cewa mu dinga saurarar abubuwan da ya gabata na magabatanmu, cewa idan mun samu gafala mun tafi bacci mu farka daga baccin da muke.
Tunatarwa.
Ku duba ku ji. Ita Sayyada Khadija da kanta ta ce ta ba da kanta. Sannan kuma sadakin ma ita za ta biya kanta.
Ita za ta bayar da kanta.
Kin ji fa? A yanzu wata mata, ai idan ma macen ta za ki ji a cikin ƙawaye ana taɓe. Kin ba wa kanki sadaka. Yau kaza da kaza waye za ki ji surutai kala kala yana tashi.
Haka ne.
Kin gani? To kin ga Sayyada Khadija ta ce ta ba da kanta, Sannan sadakin ma za ta biya kanta.
Haka ne.
Sai ta ce wa Manzon Allah, ta ce ka yi ka ba wa, take ce masa kuma daga yanzu za ka fara bani umarni na bi. Sannan sai take ce masa kuma ka faɗa wa ammo ɗinka a ɗibi raƙuma guda 10 a je a yanka su. Kin gani? Ta a wannan lokacin. Tunda dama ita Sayyida Khadija tana da dukiya.
Haka ne.
Kin ga saɓanin wannan zamani. Idan a wannan zamanin ne, ai tunda tana da dukiya dole sai an raƙashe, an gwangwaje, ma'ana an yi ɓarin naira.
An yi wanda ba a taɓa yi ba.
Yawwa, an yi na wannan idan an yi wa 'yar gidan wane wannan to ni za a ninka saboda ni na fi shi kuɗi.
Ninki ne.
Wannan raƙashewar da za ka yi da wannan holewar da za ka yi, idan ka ɗauka tattare kuɗin nan, ka samu mabuƙaci, ka ce wannan kai min addu'a Allah ya sa albarka a auren 'yata ko kuma Allah ya sa albarka a aurena.
Haka ne. Ka
Wallahi albarkar za ka ganta.
Haka ne.
Albarkar za ka ganta. Sakamakon wannan raƙashewa da gwangwajewa da kake tunani za ka yi. Me zai haifar da riba idan an raƙashe an gwangwaje ya zanto kuma rayuwar auren taku babu albarka a ciki? Kin ga an yi ba a yi ba.
Haka ne.
Wata ma za ki ga a wannan zamanin bayan an gama raƙashewa an gwangwaje, to ko sati 2, 3, na ukun ko za ki ji ta ta fito ta fara komawa gidan babanta, ana kashe musu kes da mijin, ana yanda za a sasanta su.
Haka ne.
Kin gani? Amma idan tun farko abu ne aka gina shi, aka neme shi, ka sa ka nema aka taya ka da addu'a akan cewa Allah ya sa albarka a ciki, ya sa a dace, sai ki gani albarka ta bibiyi lamarin auren.
Haka ne ko.
To kin ga a wannan lokaci ta ce wa Manzon Allah ya ba wa ammo ɗin shi umarni cewa da aje a yanka raƙuma guda 10. Kin ga wa'innan raƙuma aka je aka yanka su. A cikin wannan wajen karanta kuɗuba akwai wani wanda ake kira da shi ma a cikin ƙabilar da Ƙuraishawa yake, ana kiransa da suna Abdullahi bin Gana. Ya kasance kamar mawaƙi ne saboda shauƙi. Kin san a wannan lokacin akwai mutane za ki gansu masu hazaƙa a take a nan. Laraba sai su tashi su yo baitoci.
Sun shahara da waƙa.
Yawwa, baiti kaza. Musamman abun farin ciki ya zo maka ko abun baƙin ciki, ba za ka san sanda za ka dinga zuba wa'yannan baitocin ba na wannan. To a wannan lokacin shi wannan Abdullahi bin Ganam ɗin sakamakon farin ciki, yana ɗaya daga cikin ƙabilar Qurayshawa. Sakamakon farin ciki da ya ji na wannan aure ya tashi ya dinga rero baitoci a wannan wajen. Saboda murnar aurensa da Manzon Allah, saboda murnar auren Manzon Allah da Sayyida Khadija.
Da Sayyida Khadija.
Ya dinga zubo wannan baitocin. To amma kuma akwai wata magana da ta zo cewa shi ammo ɗin Manzon Allah, ammo ɗin Sayyida Khadija shine da kansa ya bada auren Sayyida Khadija. Sannan kuma har ake magana cewa ita Sayyida Khadija ta umarci baiwarta kaniz ɗinta da ta je ta shirya wannan gida, a ɗebo masu gyaran waje haka, a saka ado ƙyale-ƙyale saboda murnar wannan aure, a gyara wannan gida, a yi masa kwalliya. Ta umarci wannan kaniz ɗin tata da ta nemo masu Yawwa, baiwarta da ta nemo masu gyara, a gyara gurin, A yi wa wajen kwalliya na musamman.
Baiwarta. A gyara gida.
To shine har ake cewa ba a tashi daga wannan wuri ba sai da Sayyida Khadija ta ba wa Manzon Allah, wasu suna cewa raƙuma ta bashi, wasu kuma suna cewa dirhami ta bashi
Shi ɗin.
a matsayin sadaki. Ba su bar gidan Sayyida Khadija ba, Manzon Allah da ammo ɗin shi ba su bar gidan ba sai tare da wannan dukiyar aure ta Sayyida Khadija. Kin ga ita ce mata ba da sadaki. Kin ji ɗan gatan Allah kenan.
Kin gani? Shi ma a wannan lokacin wane uba za a samu?
A ba za a samu ba.
Ai abin takaici ma yanzu irin yanayin da muka tsinci kanmu shine yarinya idan ma ta san cewa babanta shi ne ya taimaka wa mijinta wajen neman aurenta ko kuma ya taimaka mai da wani abu na ɗan abin hannu ya aiwatar da biki, ko kuma ya zamto yana ƙarƙashin mahaifinta, za ki ga wulaƙancin duniya da na lahira.
Mm.
Wulaƙanci kala-kala za ki ga suna surfafa wa bawan Allah nan a matsayin shi na mai gida, ba shi da kataɓus, ba shi da ikon ya sa ko ya hana.
Mm. Haka ne.
Wannan ba burgewa ba ce, ba tarbiyya ba ce. Ko kuma idan mace tana da kuɗi ta auri mutum, za ki ga yadda za ta yi ta juya shi.
Mm. Ta yi sai ta yi abin da ta ga dama.
Sai abin da ke wani zubin ma sai su mayar da wannan miji kamar ɗan aiki.
Tunda ita ce mai shi. Haka ne. Ɗan aiki.
Shi ne za a tura, tafi can ka ɗauko min kaya, tafi can kai kaza, ta daka mai tsawa, yi min kaza.
Mm.
Ta manta cewa wannan mijin shi ne idan ta bi shi aljannarta tana tafin ƙafar shi. Ta manta cewa idan ta bi shi ta dalilin wannan sakamakon ta ranar gobe ƙiyama shine sakamako na dindindin na duniya.
Eh.
Tomo ne.
Mm.
Zuwa wani lokaci da mu da duniyar gaba ɗaya za a nannaɗe mu kamar ba a yi ba.
Haka ne.
Za mu tattara mu koma gaban Ubangijinmu. Waccan rayuwar ta can ita ce rayuwa ta dindindin ta har abada. Wannan rayuwa da muka yi ta duniya ba mai ɗorewa ba ce.
Haka ne.
Kawai saboda me? Saboda tana da kuɗi, shi wannan mijin nata talaka. Shi ne za ki ga wulaƙancin duniya ta nemansa.
Mm. Mm.
Kwata-kwata za ki ga miji bai san ya ba ta umarni ba, ko kuma ya sa ko kuma ya hana.
Mm.
Za ki ga wani namijin ma yana ɗarɗar. Idan zai yauwa idan zai shigo gida, nutsuwar da yake yi, wa iyazu billahi.
Yana jin tsoronta. Ta fi ta waje.
Wane ta waye ke magana ta waje?
Mm.
Saboda zai zo gabanta, kada ya san da ya yi ba daidai ba, za ta mai gori ko kuma ta wulaƙanta shi ko kuma ta ce mai fita, ai dukiya ta ce ko kuma ta babana ce, ai da aka tashi aure.
Kususan ma aka ce gidan ba nasa ba ne bikin gani.
Ya auren ɗauki sandarka suke cewa ko me? Kin ga wannan?
Ke ma da kin iya kwaso.
Ai haka suke faɗa.
To, ni dai na yi dariya wallahi.
Kin gani?
Eh.
Haka suke faɗar wannan rashin mutuncin.
Eh, haka ne.
Ma'ana da an ɓata da miji sai ya tattare kayansa ya bari.
Haka ne.
Daman shi ne ya zo.
Eh.
Kin ga wannan ai rashin mutunci ne, kuma addinin Musulunci bai ce mu yi haka ba.
Mm. Haka ne.
Wannan ɗabi'ar Yahudawa ce.
Mm.
Musulunci ca ya mana mu taimaki wanda ba shi da shi.
Sosai kuwa. To, da fatan dai masu kallon mu za su ɗauki wannan darasi muhimmi.
Kin gani? Insha Allah.
To, mun gode malama sosai da bayanan da kuke mana. Allah ya ƙara basira.
Amin ya Allah.
To masu kallon mu, da fatan za ku aikata wannan ilimi da malamar mu ta zubo mana.